Ƙarshen duniya yaƙe-yaƙe za su yi yawa. Za a waye gari maza sun yi ƙaranci, mata sun yi yawa. Har a waye gari mai gida ɗaya a ƙarƙashin shi akwai mata 40. Me ake nufi da mata 40? Ba matan aure ba, a'a. Mahaifinka ya rasu, mahaifiyarka ta dawo ƙarƙashinka. Yanzu kai kake kula da ita, kai kake ci da ita, to kai ne waliyin amrinta. Ka san cewa malaman fiƙihu suka ce a lokacin in za ta yi aure kai za ka ɗaura mata aure, ba babanta ba? Sai in kai ka ba da izinin wane ma ya aure ta, ma'ana da babanta zai ce ga wanda zai aure ta, kai kuma ka ce baka yadda ba, wannan kake so. Malaman fiƙihu suka ce naka ne magana. Ita ta haife ka fa, amma ka riga ka balaga, shi kenan yanzu kai ne waliyin amrinta. To balle tana cikin gidanka. Dan girman Allah, wannan magana ku je ku karanta ta, tana nan cikin Askari da Muktasar, fiqhun Malikiya. In ya zama kai kana da iko a kanta na aurar da ita, ita ta haife ka fa fiye da mahaifinta da ya haife ta, sai fitarta da shigarta ne za a barta ta fita ta shiga yadda ta so saboda ita ta haife ka? Kai ne waliyin amrinta, kai ne al'amarinta gaba ɗaya Allah ya dawo ya danka a hannunka. Saboda haka jama'a, shari'ar musulunci ba wasa ba ce. Allah cewa ya innahu la haqqun misla ma annakum tantiqun. Qur'ani gaskiya ne kamar maganarka. In kana magana tana fitowa daga bakinka, zaka ce ba maganarka ba ce? To sai Allah ya maka lissafi a cikin kanka, ya ce to yadda ka san haka, haka shi ma shi ya faɗi Qur'ani, kuma shi ne mahalicci. In kana kaddara magana kana da muhimmanci dan ta fito daga wurinka, ka kaddara magana Allah ta fita ka muhimmanci dan daga Rabbul Izza ta fito. Saboda haka jama'a, kun ji dai abin da Ɗan Fodiyo ya ce.